Akramakallahu, idan aka ce ulumul Qur'an, me ake nufi da ulumul Qur'an?
Idan an ce ulumul Qur'an, kaga ulumul Qur'an kamar yadda kake ji kalmomi ne guda biyu aka haɗe su. Akwai ulum, akwai alquran. Kaga alquran da shi sananne ne, baka buƙatar sanar da kai alqur'ani, ka riga ka san alqur'ani ana nufin littafin nan na Allah wanda ya saukar da shi ga manzon sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar Jibril, wanda ke farawa da suratul Fatiha yake karewa da suratul Nas. Da an dai ce Qur'ani a sani. Shi ko ulum jam'i ne, abin da ake nufi da jam'i shine plural, tari. A guda ɗayansa ilmu, kaga ilmun guda, ilumun ilmun muka. To da aka an ce ulumul Qur'an ana nufin ilmun mukan alqur'ani. Abin da ake nufi da ilmin mukan alqur'ani, duk wani ilimi da ke da alaka da alqur'ani to yana cikin ulumul Qur'an. Kaga sanin yadda ake karatun alqur'ani, sanin harufa da sanin wasila da sanin wa tajwidi yana cikin ulumul Qur'an. Sanin ma'anonin alqur'ani yana cikin ulumul Qur'an. Kaga tafsiri gaba ɗayan shi ka cokam ɗin tafsiri ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ulumul Qur'an. Haka nan akwai ilmul qira'at, sanin qira'o'in alqur'ani, wace qira'a ce ta inganta zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wace ce bata inganta ba, wace ce ake karatu da ita, wace ce ba a karatu da ita, kuma meye ma'anonin qira'o'in. Kaga duk fannin su daban, ɓangare ne mai zaman kansa. Akwai ɓangaren abin da ya shafi rasmul Qur'an, rubutun alqur'ani, ya aka rubuta alqur'ani, ya tsarin rubutun alqur'ani yake, in zaka rubuta alqur'ani ya zaka rubuta shi, shi ma wani ɓangare ne mai zaman kansa. Haka nan akwai ɓangaren ijazul Qur'an, zamantowa alqur'ani gagara ba ɗau. Allah ya kalubalanci mutane da in sun isa su zo da littafi kwatankwacin alqur'ani. To yaya alqur'ani ya zamanto haka, waɗanne irin abubuwa alqur'ani ya kunsa har ya sa mutane ya gaza mutane su kwaikwaye shi, duk yana daga cikin ulumul Qur'an. Haka nan sanin sababin nuzulul Qur'an, abubuwan da ake da buƙata da su gurin fahimtar alqur'ani. Ka san sababin saukar aya kaza, me ya faru aya kaza ta sauka. Ka san annasikh wal mansukh, annasikh wal mansukh cewa wasu ayoyi wanda aka shafe karatun su amma hukuncin su nan ana aiki da shi, ko an shafe hukunci amma karatun ayan nan ana karanta su. To duk irin waɗannan suna daga cikin ulumul Qur'an. Haka da an ce ulumul Qur'an an ambaci ilimi ne mai faɗin gaske. Haka nan sanin adadin ayoyin alqur'ani shi ma wani fanni ne na ilimi mai zaman kansa, shi ma babi ne daga cikin babukan ulumul Qur'an. Haka nan tarihin alqur'ani, yanda aka tara alqur'ani da yanda aka rubuta shi da yanda aka yi mahaddatansa, su waye suka fara haddace alqur'ani tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ga wanda suka haddace alqur'ani cikin tabi'ai, ga masana alqur'ani cikin tabi'u tabi'ai. Sanin wannan tarihin shi ma babi ne mai zaman kansa na ulumul Qur'an. Haka ulumul Qur'an wani kogi ne mai faɗin gaske wanda ya ƙunshi dukkan ilmummuka, duk wani ilimi da ke da alaka da alqur'ani to yana ƙarƙashin ulumul Qur'an.